إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya ittiraran wannan magana wato abu ne na lalura. Lalura ce za ta ja mu yi magana game da irin waɗannan ƙasƙantattun mutane, wato waɗanda babu abin da yake gabansu idan ba harka ta duniya da harka ta rayuwa ba. Babu Allah a cikin zancensu, babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin harkokinsu, babu addinin musulunci a cikin al'amuransu. To irin waɗannan mutane su ne ƙasƙantattun mutane. Idan kana neman ƙasƙantaccen mutum wanda Allah ya ƙasƙantar, ya wulaƙantar, shine wanda ba Allah, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu addinin musulunci a cikin al'amuransa da rayuwarsa. Rayuwarsa ta faru ta ƙare duka a wani calculation ɗin da babu Allah a cikinsa, babu manzan Allah a ciki, babu addinin musulunci a ciki. Irin waɗannan yara da ake musu barbarar tunani ta aƙidar gurguzu, aƙida ta gurguzu, aƙidar mutanen China, aƙida ta mutanen China, aƙida ta physical, kawai a yi rayuwa kan abubuwa na physical. Babu Allah, babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu addinin musulunci. To wannan shine wannan yaron da ake kira Ɗan Bello, wannan yaro na jihar Kano da yake rayuwa a ƙasar China, Ɗan Bello. Ba shi kaɗai ba, akwai matasa da yawa da idan suka samu damar fita daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, to kama dama ce suka samu ta fita daga addinin musulunci. Suna fita daga addinin musulunci, suna rungumar wasu miyagun aƙidu waɗanda ba su san me ma'anar waɗannan aƙidun ba. 'Yan China suna rayuwa akan aƙida ta gurguzu, aƙida ta cewa a yi jagoranci, a yi shugabanci, kada a tsoma musu addini a cikin al'amuransu. Ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzan Allah ba, ba su yadda da wani addini ba. Almaniyin, shiyu'iyin, waɗanda da Hausa ake ce musu 'yan gurguzu, su ne 'yan China, waɗanda su rayuwarsu ba su yadda a tsoma musu addini a cikin al'amuran rayuwarsu ba. Ba su yadda ba, ba ka da wannan damar ka tsoma wa 'yan China al'addini a cikin al'amuransu. Su almaniyin ne, 'yan gurguzu ne. To wannan yaro ya samu barbarar tunani ta waɗannan mutane 'yan gurguzu. Ɗan Bello yana da barbarar tunani ta gurguzu. Gurguzu shine aƙidar ladin, a yi mana jagoranci, a yi mana shugabanci, amma kada a tsoma mana addini. Ba ma son mu ji labarin addini a cikin al'amuran rayuwarmu da al'amuran jagorancinmu. To wannan yaro ya jima yana ƙoƙarin isar da wannan saƙo da ya ƙudirce, wannan saƙo da yake ƙunshe a zuciyarsa. Ɗan Bello ya jima yana ƙoƙarin fitar da wannan saƙo. Bari in ba ku misali. Bari in ba ku misali.
Kuna son ku malamai Kuna son kuɗi?
Ina so.
Wallahi. Malamai. Kuna son kuɗi? Malamai. Kuna son kuɗi?
Ina so.
Wallahi ina
A wannan halin da ake ciki, waye baya buƙatar kuɗi?
To ga wani aiki ya samu.
Masha Allah.
Kada ku bari mutanen arewa su yi zanga-zanga.
Wannan ai aikin hukuma ne.
Ai ba su kaɗai ba, har da ku muke haɗa baki ake cutar talakawa.
Ashe dai muna da power.
Yi mana, da ma Rarara ɗin su ne mana katsalan.
Yanzu da NSA, ta ya za mu hana su?
A wajen huɗubar Juma'a, ku shirya wa jama'a zance akan dalilin ka. Malamai. Kuna son kuɗi?
Ina so.
A wannan halin da ake ciki, waye baya buƙatar kuɗi?
Wallahi ina so.
To ga wani aiki ya samu.
Masha Allah.
Kada ku bari mutanen arewa su yi zanga-zanga.
Wannan ai aikin hukuma ne.
Ai ba su kaɗai ba, har da ku muke haɗa baki ake cutar talakawa.
Ashe dai muna da power.
Yi mana, da ma Rarara ɗin su ne mana katsalan.
Yanzu da NSA, ta ya za mu hana su?
A wajen huɗubar Juma'a, ku shirya wa jama'a zance akan dalilin ka. Malamai.
To, wannan zai bayyana haƙiƙanin wane ne ɗan Bello. Wato, abin da yake yi yana comedy, yana comedy, yana so ya isar da saƙo. Yana comedy yana so ya isar da saƙo. Yana so ya nuna ba wai ɗan Bello yana faɗa fa da ƙungiyar Izala ba ne. Jama'a, ku fahimci wannan. Wai dan ɗan Bello ya ɗauko Malam Abdullahi Balalau, ya ce Malam Abdullahi Balalau ana tuhumarsa da kaza da kaza da kaza, ba fa da ƙungiyar Izala ɗan Bello yake da matsala ba. Ɗan Bello yana cikin matasan da suka samu barbarar tunani na aƙidar gurguzu, aƙida ta a tsame musu addini daga harkokin rayuwarsu. Ba sa son labarin addini daga al'amuransu, a cire musu Allah, a cire manzan Allah, a cire musu maganar addinin musulunci. ‘Yan gurguzu kenan. To yana da wani aƙidar, ba wai yana faɗa da ƙungiyar Izala ba ne, shi yana faɗa da addini ne shi wannan yara. Kun ga komedin da yake yi, ya ce malamai kuna son kuɗi, wai 'yan siyasa da malamai kenan. Yana komedi yana bayyana cewa ga ana amfani da malamai wajen, wato 'yan siyasa suna haɗa baki da malamai don mulkar mutane. Malamai kuna son kuɗi, to ga abin, wato duk inda ka ga malami akan mimbari yana huɗuba, saƙon 'yan siyasa ne kawai. Saƙo ne na 'yan siyasa kawai yake faɗa akan mimbari. Wato ɗan Bello yana so ya gamsar da ku jama'a, wannan yaro ɗan Bello yana so ya gamsar da ku cewa duk inda kuka ga malami yana jawabi, duk inda jawabin ya ƙayatar da ku, duk inda jawabin ya kai da kyau da ƙayatarwa da ayoyi da hadisai, wannan jawabi na malami hidima ce yake yi wa 'yan siyasa kawai. Da haka a bijirewa malamai, a yi watsi da su. Wannan maganar na jima ina magana kan ɗan Bello, amma ba a social media ba. Na jima ina magana da na kusa da ni, nakan ce musu akwai wani yaro fa social media. Na gano, na gane yaron yana ɗauke da aƙida ta gurguzu, aƙida ta yaƙar addini. Na jima ina magana da na kusa da ni, na kusa da ni duk sun san da wannan. Na jima ina magana kan ɗan Bello, na ce na gano yaron nan yana da ajanda, yaron nan yana da ajanda ta yaƙar addini da ƙin addini da ƙin jinin addini. Baya son jin labarin addini ko maganar a ce wai malamai za su yi magana ko a kawo wani abu na addini. Ba wai yana faɗa da 'yan Izala ba ne jama'a, da Allah ku gane wannan gaɓar. Ba wai yana faɗa da wannan da 'yan Izala ba ne. Shi yasa wai in aka fito fitowar mu muna jawabi, ba wai kariya ne ga Malam Abdullahi Balalau ba. A'a, mun gane yaron nan ba da Malam Abdullahi Balalau yake da matsala ba. Ɗan Bello yana da matsala ne da addinin musulunci gaba ɗaya. Harkar addini ce yake ganin wai zai iya yaƙatta. Wai irin yadda ya ga addinin musulunci ya samu kafuwa da karɓuwa ta addinin musulunci da daraja, Da mutunci da malamai suke da shi a idan al'ummar mu, da jagoranci da malamai suke da shi a cikin wannan al'umma, duk inda ka shiga cikin wannan al'umma tamu, malami mutum ne mai mutunci, mutum ne mai daraja, mutum ne mai faɗa a ji. In malami ya yi magana, to mutanenmu saboda girman Allah da suke gani, da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa, da kuma girman addinin musulunci, suna mutunta malamai, malaman addinin musulunci. Suna mutunta su da kyau. Suna mutunta malaman addinin musulunci sosai da sosai. To shi matsalarsa, shi ɗan Bello, sai yake ganin bari ya yaƙi wannan lamarin. Yana so zai yaƙi wato maganar mutunta malamai da girmama malamai, zai ɗauki mataki a kanta, yana ganin zai yaƙe ta. Ina fata muna fahimta. Yana ganin zai yaƙi ita wannan wato gaba saboda wato su cimma nasara kan abin da suka sa a gaba, maganar da suke yi, zancen da suke yi na abin nan matasa ko ƙungiyar matasa ko menene na matasa. To sun yi wannan alkawari, suna da wannan ƙudiri cewa za su yi ƙoƙarin wato yaƙar addini, yaƙar addini da hana malamai yin magana akan al'amuran rayuwar mutane. Ina ba da muna fahimta. To shine wannan ajanda ce mai mahimmanci a wajensu, kuma gaba ce mai tsada a wajensu. A ‘yan uwa, abin da nake so ku gane shine ɗan Bello ya jima, ya jima, ya jima, ba yanzu ba, ya jima yana fakon malamai, ya jima yana neman gaba da zai samu ya fito da ita a matsayin dalili na suka, dalili na ɓatanci ga malamai. Idan ya tabbata cewa malaman addinin musulunci mutanen banza ne, to kaga shi kenan wato addinin shi ma ya rushe, tunda malaman da suke ɗauke da shi su ma mutanen banza ne. Malaman da suke ɗauke da addini ɗin mutanen banza ne, to kaga sai ya zama addini ya rushe, maganar addini ta zama maganar banza. Da haka mun jima da ganewa cewa wannan kes ɗin ba na Malam Abdullahi Balalau ba ne shi kaɗai. Ba wai yaron yana faɗa da Malam Abdullahi Balalau saboda Malam Abdullahi Balalau shine Malam Abdullahi Balalau ba. Ba wannan ne kes. Wannan ba shine kes ɗin shi wannan yaro ba. Ba Malam Abdullahi Balalau shine abin da yake nufi ba. Hadaf ɗinsu, manufarsu, ajandarsu shine yaƙi da addini. Addini ne, aƙida ce ta mutanen China. Gurguzu aƙida ce ta mutanen China cewa babu addini bai da alaƙa da lamarin rayuwa. Addini bai da alaƙa da lamarin rayuwa, kada a tsoma musu addini a cikin al'amuran rayuwarsu. Ina ba da muna fahimta. To shine yaron ya samu ita wannan barbara ta wannan tunani, to shine yake ƙoƙarin isar da saƙon. Shine yake ƙoƙarin isar da wannan saƙo zuwa ga al'ummar mu. Shine abin da yaron yake faɗa cewa malamai kuna son kuɗi, yake yin comedy, malamai kuna son kuɗi? Eh, malaman suka ce suna son kuɗi. Comedy da yake, malamai suna son kuɗi. Yace to ni ɗan siyasa za mu haɗa baki ni da ku dan ayi me? Yace mu haɗa baki ni da ku, ni ɗan siyasa, waɗannan kuma malamai, za mu haɗa baki don mu cimma manufar wato cin dukiyar al'umma ko kuma wasa da hankalinsu. Ina ba ta muna fahimta. Da haka a social media nan akwai wani matashi Wani ɗan social media da ake ce masa Aminu J Town, wani ɗan social media ne. Wani ɗan social media ne ya fito ya yi tsokaci kan maganar ɗan Bello. Ya faɗi magana mai kyau, sai dai saboda ya yi ta da ashar da ta maguzawa, ya mammaka ashar, to sai mutane ba su saurari saƙon da yake cikin zancensa ba, ba su kuma tsaya sun fahimci abin da shi Aminu J Town yake ƙoƙarin faɗa ba. Akwai 'yan social media waɗanda akwai alkhairi tattare da su, suna kishin addininsu na musulunci, kuma ba su da gurɓacewarsu ba ta kai irin waɗancan ɗin ba. Gurɓacewarsu ba ta kai su ɗauki wata aƙida ta kafirci ko ta yaƙar addinin musulunci ba. Eh, lallai 'yan abin nan ne, 'yan social media ne, matasa ne da zaka iya cewa ba za ka lasafta su cikin wato tsayayyun matasa ko waɗanda suke wato kan tafarki yanda ya kamata ba, ko masu abin nan ƙoshasshiyar tarbiyya, amma suna da kishi, suna da kishi ga addininsu na musulunci. To sai ya fito ya nuna shi abin da ya fahimta a maganar ɗan Bello, cewa shi abin da ya fahimta a maganar ɗan Bello, ɗan Bello fa yana ƙoƙarin yaƙar addini ne fa ta hanyar yaƙar malamai baki ɗaya. Ba fa yana magana ne kan ƙungiyar Izala ba, ba fa da ƙungiyar Izala yake faɗa ba. A'a, ɗan Bello yana faɗa ne da addini baki ɗaya. To da ya fito sai ya yi masa usulubinsu na matasa, usulubinsu na matasa na 'yan social media, na 'yan TikTok. Ya yi masa raddi, ya haɗa da ashariya mai nauyi. To shine abin ya rincaɓe, aka yi ta ashariya ta ko ina da ina. Amma idan ka cire ashariyar, ka saurari jawaban shi wannan ɗan social media J-Town, to za ka ga wato ba za ka iya kwatanta shi da wancan ɗin ba. Shi wannan bai da muguwar aƙida ta yaƙar addini ɗin. Shi wannan baya ɗauke da aƙida muguwa ta yaƙar addini. Ko da bai da ilimin addini, amma yana da kishin addinin. Kuma a jikinsa ya bashi ya fahimci wannan irin saƙo ne, ina ake son zuwa. Ɗan Bello ina yake so ya kai su, ina yake so ya kai matasa, shine yaƙar addini. Yaƙar addini. Jama'a, a gurguje, tsokaci na ba zai wuce kan wasu gaɓoɓi guda biyar ba. Gaɓoɓi ne guda biyar. Gaba ta farko shine alkhilafu bainana wa bainal izala la yamna'una min ar-raddi ala hadha al-almani li'annahu yuridu ad-din lal izala. Abu na farko shine kowa ya sani muna da saɓani cikin al'amura da yawa na addini tsakaninmu da malaman ƙungiyar Izala. Har mukan fito social media mu mayar musu da martani akan wasu abubuwa da yawa da suka shafi addini. Amma wannan ba zai sa idan irin waɗannan yara da ake musu barbara ta tunani, ake ƙoƙarin ɗora su akan aƙida ta gurguzu, aƙida ta yaƙar addini, idan irin waɗannan yara suka kai farmaki ga malaman ƙungiyar Izala, saɓaninmu da malaman ƙungiyar Izala ba zai hana mu tashi kan yaran mai ƙoƙarin mai da martani da ya dace da yaran ba. Ba zai hana ba, saboda asali su yaran ba wai 'yan Izala suke nufin faɗa da su ba. Ɗan Bello ba wai yana so zai faɗa da ƙungiyar Izala ba ne, a'a, addini yake nufi. Addini yake nufi. Ya jima yana yin wannan. Ya jima yana yin wannan. Shi yasa ma bai iya tsayawa ma ya bi a hankali ya ga wai da me ma zai kama Balalau ɗin ba, sai ya kawo abubuwan da mutane da yawa suka yi masa dariya. Saboda abubuwan da ya kawo an rasa menene laifin ma a cikinsu. Ya ce Balalau yana da account sama da 30. Sannan kuma gwamnati ta tuttura masa kuɗi a cikin waɗannan account ɗin. To, menene laifi a cikin wani abubuwan guda biyu? Yana da account sama da 30.
Gwamnati ta tuttura masa kuɗi da sunan za a gina kaza da za a gina kaza, za a gina kaza. Dama shine ma'anar ƙungiyar Izala ɗin ai. Dama shine ma'anar ƙungiyar Izala ɗin, sun yi ta ƙungiya don neman tallafi da taimako daga ciki da wajen Najeriya na gina masallatai da makarantu. Sama da shekara 40, ɗan Bello, tun kafin a haife ka abin da suke yi kenan dama. Tun da suka kafa ƙungiyar, dama abin da suke yi kenan, neman taimako ake yi da ƙungiyar a ciki da wajen Najeriya, ana haɗa tallafi, ana ginin makarantu da masallatai, suna yin abubuwa gwargwadon yadda suke gudanarwa. Gwargwadon yadda suke gudanarwa a tsakaninsu, suna da shugaba, suna da sakatare, suna da 'yan agaji, suna da ma'aji, suna da account, suna da komai. Ƙungiya ce. Tana zuwa wajen 'yan siyasa, tana zuwa wajen shugabanni, tana zuwa wajen masu kuɗi, tana neman taimako na abubuwan da suka shafi ko ci da marayu, ko gina makarantu, ko gina masallatai. Tana da account, tana karɓar taimako a cikin Najeriya da wajen Najeriya. To menene matsalar anan? Matsalar shine abu na uku, cewa kuɗin da ka hasko cewa gwamnati ta turawa ƙungiyar Izala, an yi wannan aikin da ƙungiyar Izala ɗin ta ce za ta yi da kuɗin ko ba a yi ba? Ina ganin wannan ita ce gabar kawai. Gaba ɗaya ce a cikin zancen. Amma cewa yana da akawun sama da 30, to ko mai sai da tumatir zai iya buɗe akawun sama da 40, bare shi da yake shugaban wata ƙungiya mai rijista a gwamnati. Ina fata muna fahimta, ƙungiyar Izala mai masallaci dubu kaza, mai makaranta dubu kaza, mai limamai dubu kaza, mai 'yan agaji dubu kaza. Ina fata muna fahimta. Da haka menene ni me laifin ne ana? Me laifin a shari'a ko a gwamnatin Najeriya? Buɗe akawun sama da 30 shine laifi? Ya buɗe account cewa Malam Abdullahi Balalau, ko ba haka ba? Jan muna da saɓani da shi ba zai sa mu bari wani ɗan almaniya ya zo ya yi magana ta rashin adalci ba. A tsaya a yi adalci. A tsaya a yi adalci tsakani da Allah. Cewa Malam Abdullahi Balalau yana da akawun sama da 30, wannan ya saba wa dokar Najeriya ko ya saba wa shari'a? Ko da yake mu ce dokar Najeriya, shi yaron dama ba ruwansa da shari'a. Ina da shakku akan addinin wannan yaron ɗan Bello. Jama'a, ku aza jallayi, ku ɗau jallayi ku ja a ƙasan sunan ɗan Bello, sannan ku yi alamomin tambaya akan sunan nasa, damɓara damɓaran alamomin tambaya. Ina tsoro kada wannan yaron ya zamana ya riga ya faɗa tsamo-tsamo cikin wannan aƙida ta gurguzu, ya riga ma ya raba wato riga, ya raba riga da addinin musulunci. Ina tsoron haka, ina tsoron haka, ina tsoron ma ya zama ɗan Bello wallahi tallahi yanda ake zato ya ma wuce yanda ake tunani. Ina tsoron haka saboda duk wani ɗan social media, duk wani ɗan social media daga kan 'yan Kannywood zuwa 'yan TikTok zuwa 'yan abin nan 'yan tsokaci zuwa 'yan Facebook zuwa 'yan ina ne, duk wani shahararren ɗan social media to sai ka ga ya bayyana addininsa a cikin abin da yake posting, sai addininsa ya bayyana. Sai ya bayyana cewa yana wala'i, yana jibintar addinin musulunci, sai ka gane cewa musulmi ne. Har 'yan abin nan, 'yan Kannywood, mazansu da matansu, wani lokacin sai ka gansu a umara ko a aikin hajji. 'Yan TikTok sai ka gansu a umara ko a aikin hajji, sai ka ga sun yi posting na wani abu da yake nuna kishinsu ga addinin musulunci. Kai, duk lalacewa ɗan social media, ɗan Bello ne gabaki ɗaya harkarsa babu addini ko kaɗan, ba Allah a ciki. Ba inda za ka samu Allah ko manzan Allah ko addinin musulunci ya bayyana a bakin wannan yara ɗan Bello. Da Allah jama'a ku lura da wannan, ku lura da wannan gabar. Jama'a, nake cewa dukkanin 'yan social media, mazansu da matansu, 'yan TikTok da 'yan Kannywood da 'yan kome, sai kaga Ya bayyana cewa suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kuma jibintar addinin musulunci, amma banda ɗan Bello. Banda ɗan Bello. Duk ɗan social media, duk lalacewarsa, duk lalacewar 'yan social media, duk ɓarnar da suke posting a social media, sai kaga an zo wata gaba da zai bayyana cewa suna da wala'i ga Allah, suna da wala'i ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da wala'i ga addinin musulunci, banda wannan yaron ɗan Bello. Banda wannan yaron ɗan Bello. Ɗan Bello ne kaɗai ba Allah ko kaɗan a cikin zancensa, ba manzan Allah ko kaɗan a cikin al'amuransa, babu addinin musulunci ko na cikin cokali a cikin harkarsa. Wato, aƙida ce ta gurguzu zalla yaron yake ƙoƙarin wato yaɗa ta ga matasa, yake ƙoƙarin tallanta ga matasa. Yana ƙoƙarin matasa su karɓa cewa magana muke kawai ta Najeriya, magana kawai muke ta ya za a yi shugabanci, ba Allah, ba manzan Allah, babu addinin musulunci. Amma ba haka ba, babu ɗan social media, babu ɗan social media duk lalacewarsa da ba za ka samu cewa yana da wani posting mai alaƙa da addinin musulunci. Za ka samu yana da wani posting mai alaƙa da Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ɗan Bello. Ɗan Bello ne yake yin wato al'amuransa na social media tun da ya fara har zuwa yau, babu inda ya taɓa sa Allah ko ya sa manzan Allah ko ya sa addinin musulunci. Shi yasa na ce ina zargin wannan yaron ɗan Bello. Ina da zargi mai ƙarfi akan ɗan Bello, cewa ina tuhumarsa da aƙidar gurguzu, aƙida da ake kira al'almaniya ko shiyu'iyya, addinin mutanen China, addininsu na cewa babu Allah a cikin rayuwa, ba a sa Allah ko a sa manzan Allah a cikin al'amuran rayuwa, ba ruwan Allah, ba ruwan manzan Allah, ba ruwan addinin musulunci a al'amuran rayuwarmu. Ɗan Bello, mu musulmi ne, mu musulmi ne da muka yi imani da Allah, mu musulmi ne da muka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu musulmi ne da muka rungumi addinin musulunci, muka gamsu cewa shine addini guda ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, kuma a kansa muke roƙon Allah ya karɓi rayuwarmu. To da haka ɗan Bello, ba za ka taɓa yin nasara ba wajen wato yaƙar addini a zukatan mutane, saboda darajar da kaga malamai suna da ita a zukatan al'ummar mu ta biyo bayan ƙima da daraja ta addini a zukatan al'ummar tamu. Girman addini da girman Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake zukatan al'ummar mu shine ya haifar musu da mutunta malamai da girmama malamai. Da kaga malamai suna da daraja, da kaga malamai suna faɗa a ji, ba wai wani abu ne na karan kansu ba, ɗosana suka yi daga girma da mutunci na addini a zukatan mutanenmu, da girman Allah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da take cikin zukatan al'ummar mu. Wannan shi yasa mutane, malamai suka ɗosanu wannan, malamai suka ɗosanu wannan. Shi yasa kaga malamai suna da daraja a cikin al'ummar mu. Malami in yayi magana abun girmamawa ne, abun mutuntawa ne, abun darajtawa ne. Ka gane? To in dai kana so ka rusa darajar malamai, ɗan Bello, in kana so ka rusa darajar malamai, to sai ka kakkaɓe addini daga zukatan al'ummarmu, sai ka cire Allah daga zukatanmu, sai ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga zukatanmu, sai ka kankare addinin musulunci daga zukatan al'ummarmu, to sannan ne za ka iya rusa darajar malamai. Idan ba za ka iya wannan ba, to ba za ka iya rusa darajar malamai a idon mutane ba.
In dai al'ummar mu ce ta nan arewacin Najeriya, in dai al'ummar mu ce ta nan arewacin Najeriya, masu san Allah, masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu imani da gaske, waɗanda suka rungumi addinin musulunci da gaske, waɗanda ake karanta musu ayoyin Ƙur'ani hawaye ke zuba a idanunsu, mutanen da ake ce musu ƙala Rasulullah su ji zuciyarsu ta kaɗu idan aka ce musu manzon Allah ya ce kaza, ba sa tsallakewa. In dai waɗannan mutanen namu kake so su daina ganin darajar malamai da girmansu da mutuncinsu, to wannan ba zai yiwu ba ɗan Bello, sai ka fara kakkaɓe addini daga zukatansu. Kai kuma ka san ba za ka iya ba. Da haka jama'a, ina sake maimaitawa, ina da zargi mai ƙarfi akan wannan yaro ɗan Bello, cewa ina tsoron kada aƙidar mutanen China, aƙida ta gurguzu, kada ya zama wannan aƙidar ta riga ta, wato yaron ya riga ya yi nisa cikin aƙidar. Domin ita aƙida ce ta kafirci kawai, aƙida ce ta ba ruwan Allah da mu, ba ruwanmu da manzon Allah, shi ma ba ruwansa da mu, ba ruwanmu da addinin musulunci, shi ma ba ruwansa da mu. Ina ba da muna fahimta, wannan ita ce aƙidar gurguzu. To ina tsoron wannan yaron kada ya zama ya riga ma ya yi nisa cikin aƙidar. Kada ya zama ya riga ya yi nisa cikin aƙidar. ‘Yan uwa, na faɗa waɗannan matasan, ɗan Bello da makamantansa, suna son a samu canji ne a Najeriya. Da suka duba suka ga mutanen Najeriya suna girmama malamai girmamawa mai tsanani, ta yadda malamai in suka yi magana, maganarsu magana ce mai daraja, mai mutunci. Kuma ana danƙawa malamai jagoranci saboda girman malamai ɗin da mutuncinsu a idon al'umma. To sai matasan suka ga abin da ya kamata su yi, su yi ajanda mana ta rusa mutuncin waɗannan malamai daga zukatan al'umma. Su yi ajanda mana ta yaƙar mutuncin malamai da cire mutuncinsu daga zukatan al'umma. Ittafaqu ala isqatihim fi a'yunin nas. Sai suka yi ittifaki cewa su yi ajanda ta yaƙar malamai ɗin nan, a daina ganin mutuncin malamai, a daina ganin darajarsu. Ina fata muna fahimta. Suna ganin in suka yi haka, to shine za su samu damar isar da saƙonsu zuwa ga al'umma. Amma in dai malamai suna magana, su suna magana, to sun san ta malamai za a saurara, ba za a saurari tasu ba. Malamai suna da mutunci, suna da daraja a cikin wannan al'umma tamu. To sai suka ɗauki hanyar yaƙar malamai ɗin. Sai suka ɗauki hanya ta yaƙar malamai ɗin. Na faɗa wannan bidiyo na ɗan Bello gashi.
Ranar 19 ga watan Disamba, sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai.
To kun gani, yaron ya nuna cewa ya yi wato gaggawa ne, ya yi gaggawa ne ya kawo Balalau don ya tabbatar da wata tsohuwar magana da yake yi. Shi kansa ya tabbatar cewa yana da sukan malamai tintini. Mun gane jama'a? Ya tabbatar cewa dama cikin maganganunsa akwai sukan malamai, yana sukan malamai tintini. To amma ya yi sukokin a baya ba tare da dalili ba. To shine dai yanzu ya yunkura yake ƙoƙarin ya zama ya samu dalilin da zai gabatar wa al'umma. To abin mamaki, da muka tsaya muka saurari duk abin da ya gabatar a matsayin dalili ɗin, gaba ɗaya abubuwa ne guda uku. Malam Abdullahi Balalau yana da akawun sama da 30. To wannan bai saba wa shari'a ba, bai saba wa Najeriya ba. To me laifi ana? Abu na biyu, Malam Abdullahi Balalau Ya an tura masa kuɗi daga gwamnati da sunan ya gina makaranta ko ya gina ajujuwa ko ya gina kaza. To, dama shine ma'anar ƙungiyar Izala ai. Dama ƙungiya ce da take da shugaba da sakatare da ma'aji don tattara irin waɗannan taimako daga gwamnati ko masu kuɗi ko 'yan kasuwa da gina makarantu da taimakawa marayu da kaza da kaza da kaza. Dama abin da aka gina ƙungiyar kenan akai tun shekara 40 da suka wuce baya. Tana da asusu, tana karɓar tallafi, tana yin waɗannan ayyuka. Dama abin da aka gina ƙungiyar Izala domin sa kenan. Abu na uku shine kuɗin da aka turawa ƙungiyar Izala Jibwis daga gwamnatin tarayya ko ta jiha ko 'yan kasuwa ko masu kuɗi, ta yi abin da ta yi alkawari za ta yi na gina ajujuwa ko makarantu ɗin ko ba ta yi ba? Shi ne kawai abin tambaya ɗin. To amma sai na ga ɗan Bellon ya ɗauki hoton wasu gine-gine rusassu haka. Malam, ka lura? Akwai wani wurare haka ya ɗauko rusassu, ya ce wannan shine aikin ƙungiyar Izala ɗin shekara 2 har yanzu ba a je ko ina ba. To sai na ga ita ƙungiyar Izala ta je ta ɗauko hoton ainihin shi ginin da ta karɓi wannan kuɗi daga gwamnatin tarayya domin yin wannan gine-gine. Sai gashi an kawo haƙiƙanin gine-ginen, an kawo location ɗinsu, an nuna wato yanda gini ya kai da kuma yanda aka gudanar da ayyukan. To da haka ɗan Bello, ka yi garaje gaskiya, ka yi garaje sosai. To amma alhamdulillah wannan ɗin ya yi kyau, saboda wannan dama ce da muka samu don mu yi magana kan wato irinka, kai da ire-irenka. Saboda akwai matasa da yawa, ba shi ɗan Bellon shi kaɗai ba, akwai matasa da yawa da suke zuwa irin waɗannan ƙasashe sai su ɗosano wata aƙida ta kafirci, ta gaba da addini, da faɗa da addini, sai su dawo suna ƙoƙarin aiko ta cikin al'ummarsu. Ina fata muna fahimta. To da haka bana tunanin wannan yaro zai yi nasara cikin abin da yake yi. Ba zai yi nasara ba insha Allah ta'ala, ba zai yi nasara ba, ba zai taɓa yin nasara ba. ‘Yan uwa, a gurguje, abu na biyar shine saƙona zuwa ga ƙungiyar Izala. Saƙo zuwa ga ƙungiyar Izala shine mun jima muna da saɓani tsakaninmu da ƙungiyar Izala game da wajabcin kiyaye mutuncin shugabanni da haramcin cin mutuncin shugaba a social media a cikin mutane. A ɗauko shugaba a ci mutuncinsa, a faɗi maganganu na zagi da ɓatanci da suka akan shugaba. Mun jima muna da saɓani mu salafiyin, muna da saɓani tsakaninmu da ƙungiyar Izala da malaman ƙungiyar Izala. Muna ce musu bai halatta a ɗauki malami, bai halatta a ɗauki shugaba cikin shugabanni a ci zarafinsa, a ci mutuncinsa a social media ba. Muna karanto wasu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke nuna haramcin haka. To sai na ce alhamdulillahi, wannan gaba da muka zo, na ga 'yan Izala baki ɗayansu sun yi inkarin abin da ɗan Bello ya yi na cin mutuncin shugaban ƙungiyar Izala a social media ta hanyar ƙarya da ƙage da sharri da ƙazafi ga shugaban ƙungiyar Izala Malam Abdullahi Balalau. 'Yan Izala da dama sun fito su nuna cewa suna inkarin wannan aiki na Bello Galadanci ko ɗan Bello. To sai na ce 'yan Izala, wannan gaba ce mai kyau da zan tuna muku saɓanin da yake tsakaninmu da ku, ko Allah zai sa ku za ku sake tunani saboda wannan abu da ya faru, ta zama aya ce, alama ce da za ta taimaka wajen fahimtar ainihin shi lamarin da muke magana a kai da kuma abin da muka yi saɓani tsakaninmu da ku.
Muna cewa wajibi ne a mutunta shugaba, haramun ne a ci mutuncin shugaba a social media. ‘Yan Izala, ni kyakkyawan zaton da nake muku, in Allah yadda daga wannan rana ko daga wannan abu da ya faru na shi wannan yaro ɗan gurguzu, Bello ɗan Bello ko Bello Galadanci, ɗan gurguzu da yake ƙoƙarin yaƙar addini ta hanyar rusa malamai da zubar musu da mutunci, tunda ya taɓa shugaban ƙungiyarku, ƙungiyar Izala, to ina sa rai wannan ya zama shine sababin da zai sa ku dawo ku sake lissafi, ku sake tunani akan hadisan da muke karanta muku cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya danka wa shugabanci a cikin al'umma, haramun ne a ci mutuncinsa, haramun ne a ci zarafinsa, haramun ne a soke shi, a yi masa ɓatanci. Shugabanni suna da daraja, shugabanni wajibi ne a kiyaye mutuncinsu, shugabanni ba a sukansu, shugabanni ba a zubar musu da mutunci. To ina so, saboda abin ya shafe ku yanzu, ya taɓa shugabanku na ƙungiyar Izala, ina fatan hakan ya zama sababin da zai sa ku sauka daga kan wancan ra'ayi naku, ku dawo ku yi mana muwafaƙa akan abin da muke karantawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan haramcin cin zarafin shugaba da cin mutuncin shugaba. Ina fatan wannan abu ya tabbata. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya haskaka ƙirjinmu baki ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon aiki da ita. ‘Yan uwa, a gurguje, iya abin da nake da shi kenan, iya abin da Allah ya sauwaƙe na tsokaci kenan akan wannan ƙadiyya. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kafin in tashi, ina ga zan ba da minti 5 kacal, minti 5 kacal na ɗaga kiraye-kiraye, shi ma ta hanyar WhatsApp, WhatsApp call. Za mu ɗaga kiraye-kiraye amma na WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta'ala ya datar da mu. WhatsApp call only. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malaka, dan matsar da wayarka. Ka matsar da wayarka, muna jinka. Barka da wannan lokaci.
Na'am, barka da haka. Da fatan kuna lafiya. Wato ina so ne ma dan karin bayani
Rahmatullah.
Kuma lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Magana da Masaudu.
Malam Masaudu, barka dai, daga ina?
Daga Abuja.
Malam Masaudu, barka da wannan lokaci. Bismillah.
Yawa, gaskiya malam, mun ji maganan da kai akan wannan qadiya ta Dan Bello. Dama na kira ka ne domin tabbatar maka da cewa malam, ka warware mana shubuhohi da dama, kuma tabbas ka yi bayani wanda ya kamata duk mai son gaskiya ya gane cewa Dan Bello kawai malam sai yake ci mutuncin malamai, ba gaskiya ba ne abin da yake faɗi.
Dan Bello, Dan Bello muna zargin sa da aƙidar mutanen China, aƙidar gurguzu, aƙida ta yaƙar addini, kada a sa addini a cikin al'amuran rayuwa. Aƙida ce ta mutanen China.
Na'am, to malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Da ci gaba da wada kanun al'umma insha Allah.
Barakallahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka dai.
Alaikum assalam. Rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ina magana da Bashir Usman.
Malam Bashir, barka dai.
Ya ƙoƙari, na ji program tun daga kusan ce farko har ƙarshe, daga Bayelsa.
Daga ina, Malam Bashir? Malam Bashir daga Bayelsa, muna maraba da kai. Bismillah.
Na ji program tun daga farko har ƙarshe, kuma alhamdulillah gaskiya yayi, na ji daɗin program ɗin gaskiya.
Jazakallah khairan.
Kuma kowane ɓangare gaskiya an yi mishi adalci.
Eh.
Wai faɗin cewa tsananin saɓani ko adawa da mutum kar ya sa ba za a yi mishi adalci ba. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske. Eh.
Eh, wannan gaskiyar lamari haka ne, abu ne wanda abun ayaba ne. Allah ya saka da alkhairi malam.
Masha Allah.
Allah ce maka, Allah ce maka. Shi kuma Allah ya sa ya gane gara.
Barakallahu fikum.
Kuma kamar da na ka faɗa, wallahi na ankare mafi akasari abubuwan da yake ba su, gaskiyar lamari bai cika sa addini ba ce. Kawai abin da lamuran sai
A'a, ni ban taba gani fa. Ni fa ina kalubalantar mutane gaba ɗaya. In akwai wanda yake da wani posting na ɗan Bello,
wani abu haka nan.
idan akwai wanda yake da wani posting na ɗan Bello, posting ɗin da ya ƙunshi wani abu da ya shafi Allah ko ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi addinin musulunci, ko aka gan shi a umara ko aka gan shi a aikin hajji ko dai wani abu na addini, kai ko sallah ko idi misali, ko sallar idi haka, ya je sallar idi ya posting, ka gane?
Gaskiya babu. Eh, kaga azumi
Duk wanda yake da shi, ni ina kalubalanta da Allah a turo mana, a nuna mana.
gaskiya ni ban gani ba, ni ma iya nazari na ban gani ba a inda na bibiye shi. Kaga kuma yanzu mun tsallako azumi ne kwana 30 ana ibada ana kaza.
Eh, to kaga gara G Fresh kenan da ɗan Bello.
Ko ga gani aka zo shi hidiman idin nan da wani abubuwa za ga matasa suna dan yin posting dai ko dan kayan sallan da suke yake jikinsu.
Eh.
Dan yin posting a abun nan nasu, amma ni ban gani ba.
A ɗan Bello bai taɓa posting wanda ya shafi Allah ko manzon Allah ko addinin musulunci ba. Shi dai magana ce ta rayuwa.
To wannan gaskiya da matasa sosai wallahi malam, ka karar da sosai akan wannan.
Eh, shi dai magana ce ta rayuwa. Sannan kuma yana yaƙar wato kada malaman addini ya zama suna da mutunci a idan al'umma a saurare su. Eh, yana da wannan ajandar, ya za a ya zama malamai da suke da alaka da addini, suke da alaka da Allah, suke da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a ya zama ba su da mutuncin da za a iya sauraron su?
Kuma gaskiyar lamarin da matasa a wannan gaba sosai. A daina jin maganar su.
Ka gane?
Kaga wannan kamar akwai wani sako da ke so ya isar.
Shi yasa na ce, kana ji na? Kana ji na?
Na'am.
Shi yasa na ce wannan ɗan social media da ake kira Aminu J Town.
Na'am.
Aminu J Town ya yi maganganu na kishi ga addini, amma da ke ya sirka maganganun nasa da salo na matasa, ya sussurfa ashar, to shine mutane ba su fahimci saƙon nasa da kyau ba.
Na'am.
Eh, amma maganganun Aminu J Town raddi ne ga ɗan Bello.
Ya isa.
Raddi ne mai kyau ga ɗan Bello. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Ina magana da Muhammadu daga Katsina.
Malam Muhammadu daga Katsina, muna maraba da kai. Bismillah.
Muhammadu ne daga Katsina.
Malam Muhammadu, bismillah, muna jinka.
Karamkar lahu, godiya mai yawa a gare ka.
Allah ya amsa.
Ka yi ƙoƙari tsakani da Allah. Ka yi ƙoƙari tsakani da Allah ka warware al'amurra yadda ya kamata.
Kwarai da gaske, waɗanda ba su sani ba sai su ɗauka laifi ne.
Allah saka maka da alheri wannan ƙoƙari da kai wannan.
Sai su ɗauka laifi ne.
Haka yake, haka yake. Haka yake, kuma da wannan ya kara idan zai kara bata magana shine ya wannan magana ya kawo magana account.
Eh, haka ne.
Allah shi kyauta, Allah saka da alheri, mun gode ƙwarai, mun gode.
Jazakallah khair, muna godiya sosai, mun gode, mun gode.
Ba magana wai izala ba ce ba, don ba ma ita muke ba, mu ta ba da mu ba.
A dama shi ma ɗan Bellon ai ba wai yana faɗa da izala ba ne.
Ba ta ba da mu ba.
Shi yaron ai yana faɗa da addini ne, shi addini ne baya so.
Wannan shi ne gaskiyar magana.
Eh, yaron yana faɗa da addini ne gwargwadon addinin mutanen China.
Shi ne gaskiyar magana kenan.
Eh, aƙidar mutanen China ta gurguzu.
To ana nuna musu cewa sa addini a cikin al'amuran rayuwa shi yake kawo ci baya. Eh, ana nuna musu cewa in ana sa addini ana ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai a ba shawara ya rage wannan ashariya, ba ta da kyau, ba daɗi.
Eh, in je town ya cire wannan ashariyar da yayi, gaskiya jawabansa masu kyau ne na kishin addini ƙwarai.
Wannan gaskiya, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Shi ma Muna yi mishi addu'a Allah sanya ya bi wannan ashariya, wannan zage zage ba su da daɗi.
Ƙwarai da gaske. Eh, gaskiya gaskiya.
Ba Ba jin daɗin su.
Gaskiya muna godiya.
Kwarai, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai.
Allah saka da Allah saka da alheri.
Yawwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Kamal Yusuf Abdul Jalil.
Ka matsar da wayarka.
Yusuf Abdul Jalil.
Eh, ka matsar da wayarka.
To.
Muna jinka, muna jinka.
Na'am.
Muna jinka, Kamal.
Abdul Jalil.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kuna magana da Nazifi Ahmad Rufa'i.
Malam Nazifi Ahmad Rufa'i,
Ina kira ne daga nan garin Niamey.
Muna maraba da kai, Malam Nazifi. Bismillah.
Wato malam, gaskiyar al'amarin wannan kadiyar Dan Bello, wato wani abu yake so ya fito da shi ba don komai ba kan su waɗannan malaman.
Eh.
Kuma a fahimtar mu shine alkhairansu ya fi wannan sharrin da yake so ya ainihin bayyana wa mutane. Kuma wannan abin da fa yake faɗa ba abu ba ne na tabbas wanda yake a zahiri kowa ya gani. A abu ne a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa yake ƙoƙarin ya zakulo shi
Shi kana ji na, kana ji na, akar makallahu, kana ji na? Kana ji na?
domin ya zuba musu da mutunci.
Kana ji na?
Eh, malam.
Ai ai Dan Bello ba wai ma yana faɗa da Izala ba ne.
Ina sauraron ku, malam.
Eh, shi ba wai yana faɗa da Izala ba ne, shi baya so ne a tsoma addini a cikin al'amuran rayuwa. Wato addinin aƙida ce ta gurguzu. Ba ma buƙatar Allah, ba ma son manzon Allah a cikin al'amuran rayuwarmu. Kada a ce mana Allah, kada a ce mana manzon Allah. A bar mu al'amuran rayuwarmu, mu muka san rayuwarmu. To wannan shine addinin mutanen China.
Wannan mummunar aƙidar da yake so ya kawo ta nan domin
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai malam, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Ina magana da baban gida Salisu Rimin ke malam.
Malam Babangida, barka dai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jin ka, malam Babangida, bismillah.
Malam, barka da ƙoƙari, Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, ya ayyuka, bismillah.
Malam, mun ji maganganun da kai akan Dan Bello.
Eh.
Mun ji maganganun da kai akan Dan Bello, ko magana ta gaskiya akwai wannan zafi a kansa.
Eh, akwai wannan zargin ko?
Ko kamar yadda shugabancin Izala yake. Wannan zargin da muke wa ake wa Dan Bello, zargin da kai, magana ta gaskiya akwai wannan zargin a kansa.
Eh.
Dan mun zai duk abu da zai fara ko sallama baya yi.
Eh, ai baya ko sallama din tunda ta musulunci ce baya yi.
Malam, ko sallama baya yi. To amma malam, duk da
Eh, baya yi. Ba zai ko sallama ta musulunci ba. Shine nace ni ina tsoron ma kada yaron ya zama yayi nisa ma gaba ɗaya.
amma kamar mu a musulunce
Ina jin ka.
gaskiya ne, akwai wannan abu, akwai wannan abu. Amma malam, kamar yadda Malam, magana da ke ce kamar yadda sai bango ya tsage kadan gare ki wanki a izala wannan kaza nan ɓangare kaza nan ɓangare kaza, kamata ya ce kwangilar ba shugaba ko koluwa ba ne kamar ta dinga rasibin din kuɗin.
Eh.
Da nake ganin malam, da a ce ba shugaban ba ne kwata-kwata, ko cin mutuncin malaman zai yi ya fita wani ɓangare a ce wani a kasa ne da bai dan hankali kamar yadda hankali yanzu ba, amma mun san in Allah ya da kuma ba zai nasara ba.
Insha Allah, muna godiya, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A karɓar kallahu, afuwar na dawo ne a karo na biyu.
To bismillah.
Saboda malam, abin da nake fahimta dangane da wannan abin, kamar yadda kuka faɗa, mu ba wai ƙungiyar izala muke ba. Bal dai mu muna bin tafarkin salaf ne. To amma abin da muke so mutane su fahimta dangane da wannan kadiyar da wannan ɗan Bello ya kawo ta ainihin burguzun nan. Aƙida ce da wadda take ɗauke da tsantsar rashin addini gaba ɗayanta. Ma'ana a bar kowa ya rayu yadda iga dama ba tare da koyarwar addini.
Malam, ban katse.